Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili namu na muhawara mai suna Zancen Ƙasa. Wanda a ranar yau ɗin nan mun gayyato manyan malamanmu guda biyu domin tattaunawa da su akan irin gudunmawar da wato malamai magadan annabawa suka kawo a cikin wannan sabuwar tahiya ta ƙasarmu Nijar. Sabuwar tahiya ta ginin Nijar akan sabon tafarki. Biyo bayan juyin mulkin da ya wakana tun ranar 26 ga watan Yuli na shekara ta 2023. Ina aka kwana, ina aka tashi bisa ga ƙoƙarin da malamai suke badawa? Me suka tsara na kuma gudunmawa domin ci gaba da wannan gugurmaya saboda faɗakar da 'yan Nijar akan muhimmancin kishin ƙasa, ƙamnar ƙasa da kuma aiki domin ginin ƙasa? Akan waɗannan abubuwa ne za mu tattaunawa da waɗannan malamai, inda muna tare da Shakka wato Mahamudu Usman, na wato shugaban majalisar malamai ne na nan Yamai na ƙungiyar Kitabu wa Sunna. Muna tare da Shakka Sanusi Shekarau Abubakar, shi ma ɗaya daga cikin mambobin biro na ƙungiyar Kitabu wa Sunna wato a nan Yamai. Malamai, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar yadda na faɗa daga farko, tare da ku ne za mu ƙoƙarin mu tattauna, mu yi bita, mu gani ire-iren ƙoƙarin da kuka yi yau shekara ɗaya da rabi kenan da aka yi juyin mulki kawo yanzu, da kuma me kun ka tsara na kokowa a gaba, saboda dama da sauran rina a kaba, kamar yadda shugaban ƙasa ya bayyana a shekaran jiya, ya ce har yanzu masu makirci suna nan, 'yan ƙasa ya kamata su tashi su zage ne su kama a samu a ci nasara ga baki ɗaya. Mu soma da kai, Malam Shakka Mahmudu Usman, mu yi ɗan waiwaye kaɗan baya da aka yi wannan juyin mulki kawo yanzu, ƙungiyoyinku na malamai, hasali ma Kitabu wa Sunna, wacce irin gudunmawa kuka ba da takamaimai cikin wannan shekara ɗaya da rabi?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa jami'in. Ko shakka babu, an uwa malam da kamar yadda kai tambaya, gudunmuwar da malamai suka ba da a dunkule ba ɓoye take ba a wannan ƙasa tamu. Sannan kuma bil akhas a keɓe kuma gudunmuwar da ƙungiyarmu ta Kitabu wa Sunna take badawa kuma ta ba da kuma take ci gaba da badawa, ta ba da ita kaɗai, ta ba da tare da 'yan uwa abokan aiki, kamar yadda muke da ƙungiya ta Raida, wadda sau da yawa haɗaka ce ta ƙungiyoyinmu masu gwagwarmaya ko dare ko rana a cikin wannan wato aiki na ganin cewa ƙasarmu ta ci gaba a bisa wannan sabon sauyi. Ko shakka babu, ana nan ga yi, ba a daina ba. Kuma kullum abin da muke gaya wa jama'a cewa, kamar yadda dai shi shugaban ƙasa ya faɗa, da sauran rina a kaba, kada a ga cewa wai kaman ƙura ta lafa, maƙiyinka har kullun, kamar yadda suke cewa wai idan rago suna faɗa da juna kaga ya ɗan ja baya, to ya je ya shirya ne.
Ya je ya shirya ne.
To kai kuma bata kamata a ce kai sakaci ba, ya zo ya tardo ka a tsaye. Hausa na da karin magana da cewa wai idan mai korarka bai gaji ba, kai bai kamata ka tsaya huta ba.
Ƙwarai kuwa.
To wannan faɗakarwa koyaushe muna a kanta, domin ayyukan malamai dai ba ɓoye suke ba a cikin wannan ƙasa. Tun daga wayewa mutane ke game da mahimmancin shi wanga lokaci da muke ciki, da kuma su kansu shugabannin, kyauta ce Allah ya kawo muna daga sama. Ya kamata mu gode ma Allah akan wannan kyauta da ya ba mu waɗanga shugabanni, waɗanda a zahiri mun fahimci cewa sun zo ne don kishin ƙasa, kamar yadda su ma suka faɗa, kuma aikinsu ya nuna haka. Kuma suna nan ga yi.
Insha Allah.
To ba abin da ya wajabce mu illa abu na farko mu gode ma Allah, abu na biyu mu kama musu, kama musu kuma ta hanyoyi daban-daban. Hanya ta farko, kamar yadda muka ce, waye kan 'yan ƙasa, domin malamai ko shakka babu a ƙasar mu ta Nijar dai ƙasa ce ta musulunci, kenan kalimar su, maganar su abin saurare ce.
Sosai kuwa.
Su ake saurare a mimbarin hutuba, su ake saurare a guraren wa'azi, su ake saurare a majalisin karatu. Kenan suna da jama'ar da ke sauraren su su ji me suka ce. Tunda sau da yawa duk hayaniyar da ake, galibin mutane su dai jiran suke su ji me malamai suka ce. Ba ruwansu duk wata hayaniya, duk wani wanda zai ce, to cewar shi bata kai cikin zuciyarsu ba, sai ta malamai. Da haka su ma malaman kullum muke jan hankalinsu cewa su tsaya su tantance, su san abin da za su isar ma mutane na sako, domin amana ce Allah ya dora kan wuyoyinsu.
Insha Allah, kafin mu sake dawowa gare ka, bari mu saurari Sanusi Shekarau. Malam Sanusi, akwai abin da za ka kara bisa kan irin gudunmuwar da kuka ba da kawo yanzu cikin wannan gugurmaya ƙasar mu Nijar take ta samun nasara bayan nasara, duk abin da ya bullo sai ka iske Nijar ita ce sama?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi amin. Alhaji Bizo, wannan wa kai ne. Shi ba da gudunmawa da malamai ke ta yi ko suka yi baya kuma suke ta yi har yanzu, to ina nufin cewa wa kai ne, saboda malamai uwayen jama'a ne kuma su a kusa ga al'umma. Alal haƙiƙa mun yi daurat ko in ce semina na waye ma malamai kai na ƙoƙarin ba da gudunmawa, musamman addu'o'i da alƙunut, ba dare ba rana, domin ba mu da wani in ba Allah. To kuma jona bayan Allah ga Allah cewa su kalli Allah, su roƙi Allah, shine kare su.
Na'am.
To kuma wannan ta sanya malamai sun fahimci wannan, kuma al'umma sun fahimci wannan.
Sosai kuwa.
Sannan kuma wannan ba da gudunmawa da ake ta yi na karatu Alƙur'ani da kuma alƙunutu, to har yanzu ana ta yi ba dare ba rana.
Insha Allah.
Saboda yaƙin ba ƙarami ba ne, kamar da malam ya faɗa cewa idan mai koranka bai gaji ba, to kai mai gudu bai kamata ka gaji ba. Kuma sannan kuma game da hatta mutane ma muna kiransu, akwai 'yan uwa da azzauna a Saudiya, malamanmu ne, mu ce musu ku da a harami, kar ku mance da wannan ƙasa tamu.
Na'am.
Akwai ma da abokanan hulɗa malamai a Saudiya, akwai Laraba, akwai wanda ba Laraba ba, Afirkawa. Tun da aka yi wannan abubuwa muke kiransu dare da rana, muna gaya musu. Wannan sirri ne, wanka na malam ya sa na hiddo da shi.
To
saboda aiki ne, dole ne zama cewa ba ka tsaya kai kaɗai ka dole sai ka nemi ƴan uwa kuma sun taimaka.
Haka ne, haka ne. Sai an yi Ƙwarai kuwa.
Wannan haka.
Insha Allah. To malam Shaka Mahmudu Usman, yanzu shekara ɗaya baya da mutane suna ganin cewa kamar yadda aka ce sun yi ja da baya ba tsoro ba, in ji Hausawa ko mun kori Turawan sun janye, waɗanda sun Faransa sun tahi, Amurka sun tahi, wane ne, ana ma batun CEDEAO ma an kakkaɓe an hita. Amma sai muka yi ta ganin suna ta bullowa da wasu makirce makirce iri-iri da kuma wani zagon ƙasa da wani sabon salo na su yaƙe mu. Yanzu dangance da duk waɗannan abubuwan da kuka yi la'akari, gwamnati ta sanar da ku kuma ta yi kira ga malamai da 'yan ƙasa su tashi, wani tsari kuka yi a wannan shekara ta 2025 saboda wannan tahiya ta ɗore?
Gaskiya ne. Alhamdulillah, kamar yadda na soma bayani can baya, hanyoyin da muka kama don ganin cewa mun kata mu gudunmawa kuma ana ci gaba da kawowa don wannan ci gaba ya ɗore. Ko shakka babu, lura da cewa su makiyan ba su kwana ba, da mu ma muna nan muna bin hanyoyi kamar yadda muka saba na kawo tamu gudunmawar, kamar yadda kullun addu'o'i da alkunut da sauransu da ake ta gayi. To ganin cewa lalle ne mu da annan babban birni mun fi fahimtar wasu abubuwan yadda suke gudana. To muna da mambobi, musamman ƙungiyar mu ta Kitabu Sunna, ƙungiya ce ta ƙasa. Kowace jiha muna da biro da jama'a, kamar da dai kowa riga ya sani. Ba ƙungiya ba ce ta kan takarda kawai, tana tsaye tana aiki tukuru. To muka ga ya kamata a ce daga cikin hanyoyin kawo gudunmuwar mu sake tara mambobinmu, mu haɗa su wannan babban birni na Yamai. Dama dai muna da tsari, lokaci zuwa lokaci muna da wa'azin ƙasa da muke zanyi, sannan kuma abin ya yi daidai da irin kwangare wanda aka saba yi bayan waɗansu shekaru a tsarin tafiyar ƙungiya. To wannan lokacin kuma sai muka sake haɗa shi da wani babban aiki, shine wato shi ma dama aikinmu ne yin daura, shine seminar kenan.
Taron ƙara wa juna ilimi.
Taron ƙara wa juna ilimi don su kansu abokan aiki, malamai masu wa'azi da hudubobi da aka mimbari ranar Juma'a da masu karantarwa, yawwa, mu sake tattaro su.
Waɗanda a cikin karkara duka dai.
Dama lokaci bayan lokaci mukan haɗa su a wata jiha daga cikin jihohi. Mun yi irin wannan a Kwanne, mun yi a Maraɗi da sauran wurare. To wannan karo za mu yi a Yamai, za mu haɗa shi da kenan shi za mu soma wannan babban aiki, wanda daga ciki akwai isar da wannan manufa tamu ta waye musu kai ina ƙasa take, ina ta nufa, me ake so gare mu. Yawwa, me kamata a ce bayan dama muna yi kuma mu ƙara muna haska musu waɗannan abokan aiki namu.
In sun fahimta su je su ma can.
Su ma can su je, tun da su matsayin wakilai ne.
Mutanen ƙauye, masha Allah.
Dan duk inda limami yake ko malamin karantarwa ko.
Ko malamin huɗuba kaga wakili ne a inda yake.
Kwarai kuwa.
Kuma jagora ne. To ashe ana jiran a ji me zai haska mutane. Kuma an fi son kullum a rinka samun sabon abu daga wajen shi, a samu ci gaba. Kamar yadda mai badawa in bai amsa cin mishi akai. To a wannan ɓangaren shi ma muna da wannan tsari kamar yadda yan uwa suke gani a sanarwoyi. A wannan wata namu da muke ciki na farkon shekara, 27 kenan, le 27, za a soma wannan babban aiki. Wannan taron waye ma ko ƙara ma juna ilimi zai soma daga ran 27 na Litinin kenan har zuwa ranar Alhamis. Sannan kuma sai mu shiga wancan taro na tsarin mambobin biro, shine congrès. Sai kuma a zo a yi babban wa'azi Asabar da Lahadi a wata na biyu kenan mai zuwa.
Na'am.
To wannan duk yana daga cikin waɗannan manufofi wanda in Allah ya so, har ma in kuka kalla babban taken wannan wa'azin thème ɗin shine wato son ƙasa da kuma ba ta kariya.
Na'am.
Kenan ba ka ba abu kariya sai ka so shi.
Kwarai kuwa.
To shi yasa aka gabatar da son ƙasa. Kenan ciki za a gabatar da mawdu'ai masu nuna ma 'yan ƙasa menene son ƙasa, ya ake son ƙasa, wani hanyoyi ake bi a so ƙasa, to in an so ta ya ake ba ta kariya.
Na'am. Kwarai.
Nan ne ɗan ƙasa zai ji kowane ɗan ƙasa yana da gudunmuwa da zai bada wajen. Kenan ba sojoji ɗai ke ba ƙasa kariya ba.
Kwarai.
Duk ɗan ƙasa yana da tashi gudunmuwa da zai iya bayarwa.
Sosai kuwa.
To a cikin wannan duka insha Allah za a tattauna a kai. Su ma limamai da malaman huɗuba shi ma, su ma cikin wannan seminar su ma za a shigar da mawdu'ai wanda za su yi musu saiti cikin ayyukan da suke na yau da kullum na karantarwa da sauran su ma za a shigo da irin wannan tsare-tsare wanda har shi ma thème ɗinsu wayewar kai da ƙara wato zaburar da su waɗannan malamai game da halin da ake ciki.
Na'am.
Insha Allah.
To madalla, Malam Sanusi.
Na'am.
Idan muka ɗauki ɓangaren wayar da kan malamai, kamar yadda malam, tunda in na fahimci malam, kamar waɗansu manya-manyan ayyuka guda uku ne kuka tanada a yanzu. Akwai taron ƙara wa juna ilimi, akwai taron congrès na sake duba takardun ƙungiya, sannan akwai wa'azin ƙasa babba.
Na'am. Na'am.
To mu ɗauko taron ƙara wa juna ilimi ɗin nan.
Na'am.
A naka gani kamar shi wannan taron ya ne za ku iya ku tsara shi yadda su waɗannan malaman, tunda an ce na duk gudan ƙasa ne za ku tarawa na ƙungiyar ku.
Na'am.
Ya za ku tsara shi yadda za ku iya ba su darasin da za su iya su laƙance shi kuma su ma su isar da saƙo yadda ake so?
Masha Allah. Wannan tambaya ta yi daɗi sosai. Wannan malaman da jiya mu tattaro su, kuma kowace jiha mun ba ta adadin da za ta kawo mana.
Na'am.
Sannan mun tanadi malamai doktoti, kowane da fanni, kowane malami da fanninsa. Yanzu za mu tattara malami 120.
Na'am.
Kuma kowane tun yanzu mun yi musu masaukaiyansu da mun yi program, mun tsara komai da komai. Sannan kowane malami wanda zai ba da wata muhadara ko wanda zai ba da wani horo, mun gaya masa abin da muke so ka ba da horo, kai naka kawai kaza ne. Kuma déjà mun san ya san wannan fannin. Saboda haka ba yadda za a yi mai hawan mambari idan ya zama ba a ba shi horo ko kuma bai san inda ake ba. Saboda shi tafiya ta rayuwa dole ka san inda ake yau, kuma ina za a.
Ina za a gobe. Kwarai.
To mafi yawa idan mutum bai san ba inda ake, sai ya zama maganar abin da aka wuce shekaran jiya, ashe an wuce wannan.
An wuce wannan.
Kana magana ana ganin ka hankaɗe dan baka san inda ake ba.
Kwarai kuwa.
To saboda haka muke son malaman nan mu fahimtar da su inda ake a yau.
Na'am.
Kuma ina za a ne.
Na'am.
Irin bayan da ka tambaya ɗazu ka ce kamar maƙiyanmu sun sake salo. To kaga waɗansu ba sani ba. Kenan dole mu gaya musu fa an sake salo.
Kwarai.
To kuma ku sake salo. Sannan daga cikin abubuwan da muke son mu fahimtar da su bayan salon da'awa, me ya kamata malami shi faɗa? Akwai kuma waye kai a cikin abubuwan da shi bai sani ba na fagen tsaro da sauransu, da kallon mutane wa shigo wa hita.
Haka.
Duka aikin malamai ne. Domin malami yana hutuba, hatta mai kallon sa ya kamata ya gane mai kallon sa nan me yake fahimta shi. Domin kallo ma saƙo ne.
Saƙo ne.
To hatta wanda a gabanka ka iya ganewar a kallon suke maka, wace irin fahimta na suke maka. To ta nan ma duka za mu fahimtar da su hanyoyin da za su iya gano wasu abubuwa da yawa.
Na'am.
Saboda haka aikin bai tsaya nan ba, shi yasa hatta malamai su kuma masu wa'azi, mun tsara wa'azin ƙasa, akwai maudu'i kusan 20 da wani abu.
Wanda kowane ba mai shiga cikin na wani, karantarwa ce za a yi umumiyya.
Tsantsatta.
Tsintsa. Don saboda idan baka san abu ba, baka san salon yaƙi abu ba, ya zaka yaƙa ƙasa? Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
To shi yasa muke son mu saita malamanmu, mu karan kanmu ma mu ƙaru. Saboda hatta wanda muka gayyato, malaman da muka gayyato, mu ma muna ƙaruwa Da su.
da su ba.
Saboda fannin rayuwa da yawa ne.
Sosai kuwa. Insha Allah. Sheikh Mahmud Usman, a cikin wannan horo da kuke badawa, kun yi har da 'yan agaji su ma za ku ba su, tunda ana zancen harkan tsaro. Kuma mun san da cikin ƙungiyoyinku na addini akwai 'yan agaji, kuma wanga lokaci da muke ciki lokaci ne na ɗarɗar. Saboda su maƙiyan namu sun yi daga cikin tanade-tanaden da suke yi, sun ce za su iya su turo waɗansu da bumabumai su zo cikin jama'a su ɗana bum, abin ya tashi da jama'a, Allah ya tsare, Allah ya kare. To, kun yi tanadin ba 'yan agaji horo saboda su tsare wuraren tarurrukanku daban-daban, da ma ko cikin wurin da dai ma halin rayuwa ba a sani ba, yadda takan yi ɗan agaji ya samu kanshi cikin wani wuri yadda zai iya fahimci wani abu wanda zai iya ya kare lahiyar jama'a a kai.
Alhamdulillah, ko shakka babu wannan tambaya kamar yadda ka faɗa haka ne. Kusan dama daga cikin tsarin irin wannan tarurruka da muke yi, mun ma yi alkawarin yi wa su 'yan agajin nasu na musamman a keɓe semina tasu, seminar wanda ya shafe su. To lura da cewa wannan bai riga ya zo ba, sai muka shirya wannan, sai muka yanke ɗibe musu wani kaso na musamman a ɓangaren agaji. Don mu shigo da wannan kamar yadda ka faɗa, lura da cewa akwai buƙatar haka. Kowace jiha mun nemi cewa ta bado wani kaso na 'yan agaji cikin gungun da za su halarci wannan horo. To akwai wani ɓangare da ya shafi agaji. Lura da cewa za a shigo da abun da yake ya shafi horarwa ta agaji. Akwai su ma ƙara musu haske cikin ayyukansu. Da haka wannan insha Allah mun riga mun tsara shi, kuma ma muna fatan kamar yadda muke cikin tsare-tsarenmu, muna son mu rinka tafiya kafaɗa da kafaɗa da ita kanta hukuma. Ɓangaren ita ma za ta ba mu nata ƙoƙari wajen horar da 'yan agajin, tunda duk harkar tsaro ce.
Kamar jami'an tsaro na hukuma haka, su ma za ku gayyace su su zo?
Su ma muna son mu gayyace su, su kawo nasu gudunmawa.
Wajen wayar da kai.
Yawwa, taimaka ma agaji, tunda duka har aiki ne na agaji.
Na'am.
Kusan aikin su akwai inda aiki ne kusan na tsaro dai za a ce.
Tsaro za a ce.
Yawwa, to kaga kenan ko akwai buƙatar tallafin ita kanta hukuma wannan ɓangaren. Kenan muna sa ran wannan kuma insha Allah za a karɓi wannan kira namu. Da haka wannan akwai shi in Allah ya so. Lura da cewa kuma gashi za a tara jama'a. Kenan wuri ne wanda ke buƙatar tsaro sosai. Kuma dama 'yan agajinmu kamar yadda muka riga muka sani shine aikinsu, tsare dukiya da kuma rayukan jama'a gwargwadon yadda ake koyar da su a cikin ayyukansu. Kuma cikin ikon Allah ana samun taimakon Allah, galibi duka idan an yi wannan tarurruka za a yi su a wanye lafiya, kuma haka muke fatan shi ma wannan a yi shi. To kuma muna son a ƙara musu horon da ba ma a iraren wuraren wa'azi ba kaɗai, su samu horo ta yadda ko a hanya suna iya ba da gudunmawa.
Gudunmawa sosai.
Insha Allah, wannan yana cikin tsarinmu in Allah ya so.
To, ya yi kyau. Zancen kishin ƙasa, son ƙasa, ƙamnar ƙasa domin ba da kariya ta musamman, Malam Sanusi.
Na'am.
Shi wannan zance mun sani abu ne wanda yake shaƙe a zuciyar magabatan ƙasar nan. A duk jawabin da shugaban ƙasa zai yi ko firayim minista ko wani daga cikin ministoci, za ka ga suna kira ne ga 'yan ƙasa su so ƙasarsu.
Sosai.
Komi za ka yi yau ya zamanto ƙasarka tana gaba.
Sosai.
Ka sa ido sai haƙƙin ƙasa ya hita, sannan ma yalla za ka ci ka nemi naka haƙƙin.
Sosai.
A wannan ɓangaren, wani irin saƙo kuka ga za ku tanadar wa jama'ar da za ku tarawa a irin waɗannan wa'azoji ko kuma tarurrukan ƙarawa juna ilimi?
Ai shi yasa a wannan marhala muka gayyato malamai masu karantarwa. Saboda shi kishin ƙasa wani rukuni ne daga cikin rukunin rayuwa. Idan ya zama mun ku ɗauki wata ƙasashe kuma ba ka iya ganewar ma wannan abun, ma'auninka a rayuwa shine ma'aunin ƙasarka.
Kamar yaya? Ban fahimta ba.
Yawwa, yanzu matsayinka da ka fita waje, to da an ce kai ɗan wace ƙasa ce, ka faɗi ƙasar, to za a auna ƙasar da kai ne. Idan ƙasar wata mai kima ce a duniya, to ka yi kima.
kai ma Ƙwarai.
Idan ba ta da kima, kai baka da kima.
Haka ne.
Wannan na yi balaguro a cikin watan August.
Da in ni balaguro, in ce ni ɗan Nijar ne.
Sai ta lalabe.
Sai ta lalabe Nijar, Nijar, a ta. Amma wannan zuwa ne sai na mamakin kaina, na auna. Da a ce Nijar, ce, ah, Abdurrahman Tchiani, Nijar.
Ƙwarai.
Kowa na ta murna, har a zo ana kallo na.
Ƙwarai.
To kenan Yawwa, kishin ƙasa wa kanka na kawwa.
ƙasar ta yi daraja. Ƙwarai.
Shi yasa akwai wata ƙasa, tun primaire, turar da yaro zo makaranta ake tambayansa, wa ka fi so a duniya? Aka ce mamanka. Sai a ce to ƙasar ka ta haima bakka.
Ƙwarai.
Sai yaro ya ta mamaki. Sai a nuna masa cikin sati ana karanta da shi wannan fanni, wannan maudu'i su uku.
Har sai ya yarda, Ya da daraja cewa lalle ƙasar shi ta
Har sai ya gamsu. lalle haka kana iya rasa mamanka da babanka, amma ƙasar ka na Amma ka rasa ƙasar ka, ka rasa babanka, ka rasa mahaifinka, Eh, ka rasa kowa.
Ƙasar ka na nan. Ka rasa kowa. Na'am.
Sannan a ce masa mamarsa babba ita ce ƙasar shi.
Na'am.
Dan da ya hita waje, sai a ce kai dan ina ce? Dan ina wace ƙasa? Ce dan kaza ne.
Dan Nijar, dan Nijar. Kenan ta zama uwa.
Kenan ka mance mamanka.
Ka mance wa.
Sai ita ce babba, ita ce uwa babba.
Ita ce babba uwa.
Eh, to ashe ko ɗa na gari ya kamata ya ba mi mahaifiyarsa gudunmawa.
Ƙwarai kuwa.
In ta kima, shi ma ya kima. Kimar mahaifiyarsa, kimar shi.
Na'am.
Ko a ƙauye, idan aka ce kai ɗan waye, ce ni ɗan wance ne, sai a dibi wancan wace ce.
Ƙwarai.
Kimar mahaifiyar ta ka shi ya kimar ka.
Ƙwarai.
Kenan ba da gudunmawa a ƙasarka.
Sosai.
Ka ba kanka ne kai kanka.
Kuma ka ba sauran dangi.
Kuma ka ba sauran danginka.
Ƙwarai.
Kaga abin alfahari, Allah hakika ba yabon kai ba. Duk inda ɗan Nijar yake, ba ya da kanshi. Da wahala ka samu ɗan Nijar a cikin wani criminal, wani lalata, da wahala.
Da wahala.
To wannan ma kansa wani amintaka ce. Mun je wani wuri ana bincike. Ko ni ba da passport ke zan ce inda ake shiga fa, kowa sai shiga wani, sai aka ce kai Nijar
hina. Na Nijar ina.
Ina.
An yarda da mu.
Ya yarda da mu. To wannan yarda muke so mu tabbatar da ita, kuma wannan kamar da malam ya faɗa, wannan shugabanni da muka samu, kyauta Allah ce. Domin yau kama ma waɗannan jagorori, kama ma kai ne. Saboda haka sun zo ne da suka faɗa cewa ceton ƙasa. To aikin su ya wuce ceton ƙasa suke.
Ƙwarai.
To kenan kuwa ba da gudunmawa a cikin wannan fanni, a cikin wannan wajibi ne. Saboda misa duk wani ɗan ƙasa, dukuta daga annabawa ma. Annabi Ibrahim alaihi salam shine aka ce ma Abul anbiya. Baba annabawa gaba ɗaya.
Gaba ɗaya ba.
To a lokacin da ya gina Ka'aba ya gama, Allah yana son ya faɗi wani abu, ya mata addu'a mai tsadar gaske.
Na'am.
Wadda tafi komai. Me ya fara? Addu'a da ya fara cewa, "Rabbi ij'al hadha baladan aminan." Yace, "Ya Allah, ka sanya wannan gari da wannan ƙasa inda nake nan, Allah ka sa aminci tabbatacce a ƙasar." Don in babu aminci, ba abin da zai faru, ba abin da ake yi. Kasuwanci ba zai yi ba, komai ba zai yi ba.
Komai bai yi ba.
Sannan sai ce, "Warzuq ahla." Sai da ya gama tabbata addu'a ta neman zaman lafiya, Sannan na arziki.
na ƙasa.
Don in babu zaman lafiya, ƙasa sai ta watsi.
Zancen nemo arziki ma bai taso ba.
Sannan shi kanshi arziki in babu shi, 'yan ƙasar ka ba 'yan ƙasar ka ba ne, su a kasuwa suna wace a ƙasashen waje. Shi yasa aka ce wannan ya nemi abubuwa asasiyat guda biyu na tattara al'umma a wuri guda, aminci da kuɗi, To abin da muke dibi, idan ka duba duk maƙiyan ganin Nijar, ba suna ƙin Nijar ba dan Nijar ce ba, a'a, suna ƙin Nijar dan arzikinta.
da arziki.
Ba ta zalunci kowa ba. Ka tambaya, wa muka zalunta? Laifi mun kai? A'a, abin mu ne mun ka ce yanzu zai amfani 'yan ƙasan mu.
Su kuma sun kace sai sun ƙwace.
Su kuma aka ce karen da fara sai saba ɗauka abincin ka, ka ce ka kore sai ya komo.
Ƙwarai kuwa.
To zaki ne fara cin nama, ya fara zagi abin nan.
Ka ƙwace.
Ka ƙwace.
Lalle akwai faɗa.
Ba zaman lafiya. Wala ya zalu ne Allah ya ce. Allah ya taimaka mana.
Amin ya rabbil alamin. Masha Allah. Shakka Muhammadu Usman, akwai abin da za ka ƙara bisa waɗannan bayanai, saboda na ga shi malam ya ɗan taɓo maganar aminci ga ƙasa. Yau Nijar mun sani dama ƙasa ce wadda tana da wannan amincin, amma su waɗannan turawan su suka shigo da waɗansu hanyoyi na taɓarɓarar da duk waɗannan abubuwan da lalata su. Sai Allah maɗaukin sarki ya kawo mana waɗanga sojoji suka farka.
Suka tashi da lokaci, wato suka yi saurin tashi suka ceto ƙasar. Yanzu yau amincin ya soma dawowa, amma kuma ana ci gaba da zaman ƙasa don saboda lalata shi. Ko akwai wani bayanin da za ku iya kuyi wa jama'a saboda su riƙa su fahimci muhimmancin tabbatar da aminci, zaman lahiya ga ƙasa kafin ma aka zancen a haƙo da wani arziki a ci more shi?
Gaskiya ne. Zan gina kamar yadda dan uwa Malam Sanusi ya fara faɗa. Ko shakka babu waɗannan abubuwa da Annabi Ibrahim ya roƙa ma Makka tare suke tafiya kafaɗa da kafaɗa wajen muhimmanci. Amma dan ya nuna mana muhimmancin na farkon sai ya fara da shi.
Na'am.
Saboda in ɗayan bai samu ba, ɗayan ko ya samu bai da Lalle da yawa daga cikin 'yan ƙasa sun jahilci wannan, idon su ya fi hango maganar arzikin.
banza ne.
Tabbas akwai maganar arziki, amma abin da ke gabanta shine dai zaman lafiya. Kamar yadda mutum ke buga misali, wani malami daga cikin malaman tafsiri yake cewa na daga cikin abin da ke nuna muhimmancin zaman lafiya da kwanciyar hankali, ta yadda ko an samu arziki, in babu shi arzikin bai ciyuwa. Ya ce da za ka kamo akuya ka ɗaure ta ga itaciya, ga magarya za a ci ko duk irin hakin da take buƙata. Ya ce wallahi in ka kawo kura ka aje kusa gare ta, sai dai yunwa ta kashe ta.
Kwarai kuwa.
Ba ta ci, ƙwarai kuwa.
Ba ta iya ci. Ga arzikin gabanta fa, ga abinci ka haɗa mata komi, sai dai ta Ka kawo mata tashin hankali.
amma kawo tashin hankali. Na'am.
Muhimmancin zaman lafiya, kwanciyar hankali ke.
Kwarai kuwa.
Yanzu ba ta rasa abincin ba fa, amma rashin zaman lafiya ya hana ta ci.
A ba
sai dai ta Ba natsuwa, sai dai ta ramewa.
ba natsuwa.
Kwarai kuwa.
To wannan shine abin da ake son a fahimta, cewa kayan mu hango arzikin na muhimmancin arziki, tabbas yana da muhimmanci, amma mu tabbatar rukunin farko ya yi shi muhimmanci.
Kwarai.
Kamar ga abu ne kamar suke cewa ga hasan ga ahsan, abu mai kyau ga wanda ya fi kyau, to a gabatar da wanda ya fi kyau. Shi yasa Annabi Ibrahim ya fara neman Allah ya zaunar da Makka lafiya tukuna, sannan arzikin ya zo.
lafiya tukuna, Na'am.
Sanan ne za a samu a miƙe kafa a ci arzikin. To mu ma nan ne jan hankalin da muke ma 'yan uwa, musamman duk wani ɗan ƙasa mai kishin ƙasa, kamar da muka faɗa baya cewa yana da gudunmawa da zai ba da wajen tabbatar da wannan zaman lafiya da kwanciyar hankali. To ya tabbatar da wannan gudunmawar tashi tana tana gudana. Na daga ciki hatta ba da haɗin kai da ake wajen abin da jami'an tsaro da ke bincike ko da kan ababen hawa da sauransu, shige da ficen mutane. Waɗansu sai haka suna nuna damuwa. To in baka da rashin gaskiya, in dai lahiya lau kake, bai kamata ka damu da ana bincike ba.
Kwarai kuwa.
Yanzu dan an ce ku tare barawo, baka saci kayan kowa ba.
Hankalinka bai tashi.
Wa zai saka gudu?
Wallahi.
Hankalin ka kwanci. To ni na ganin bincike bai kamata ya tada mutane hankali, kamata ya ma ni na ga 'yan sanda da sauran suna bincike sai in jinjina musu.
Kwarai kuwa.
In ce Allah kama muku.
Kwarai.
Saboda nan ne ake gano ɓata gari, a zaƙulo duk wasu miyagu. Kenan ku kamata ya mu ba da haɗin kai, in an ce a bincike mu, mu ce bismillah.
Kwarai.
Da wannan ne komi zai yi. Kuma sannan haɗin kai na biyu, in mun ga mugu kar mu taimaka mishi, kar mu ɓoye shi, mu taimaka mu bayyana shi. Saboda idan muka ɓoye shi to kanmu muka cuta.
Sosai kuwa.
Kamar ka kwana da kunama cikin zani kenan.
Ba bai ba.
Yawwa. Dan haka wannan kira da nake ma jama'a cewa wannan ɓangaren na ba da wato kowa ya kawo nashi gudunmawa wajen tabbatar da zaman lafiya, to yana da faɗi sosai. Kamar yadda muka ce muku, su malamai suna nasu kan alkunutu da addu'a da waye kai, shi ma babbar gudunmawa ce. Saboda duk wannan abubuwa kowa ya tabbatar na daga cikin abin da ya taimaka, duk wata wuta da aka nuna aka so a hura da a cuci Nijar, sai ka ga kamar da Allah ya faɗa ne, kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah.
Haka.
Duk sanda suka hura wata wuta dan su yaƙi musulmi, sai Allah ya kashe wutar, su ma su ta mamaki.
Kwarai kuwa.
Ya aka yi ba ai kaza ba?
Kwarai.
Tun daga matsalar sai dai ya da sauransu. Duk to haka kuma kullun suna gina, Allah na roshewa.
Sosai.
To daga ciki akwai gudunmuwar wannan addu'o'i da malamai ke yi. Yasa na ce maka da sanda muka tara su muna ƙara cewa kar su bari. Kar a ce wai an daɗe ana yi. A'a, a ci gaba da yi. Tasirin addu'ar yana kuma ci gaba da bayyana.
Insha Allah.
To wannan ɓangaren malamai kenan. Haka sauran jama'a su ma kowa ya sai, kuma bayan an yi ta bayyana a yi ta ɓoye, duk Allah yana jin kowace. To wannan kenan.
Na'am.
Insha Allah.
A ɓangare na biyu, kamar bayan shi wannan taron ƙarawa juna ilimi da kuka yi tsari shi, idan muka dawo kan wa'azin ƙasa kanshi.
Na'am.
Gadan-gadan shi wa'azin ƙasa, lalle mun sani kun saba kuna yi shekara da shekaru. To menene fifiko ko bambancin wannan wa'azin ƙasa na wannan lokaci bisa ga waɗanda sun ka wuce?
Gaskiya ne, ko shakka ba akwai bambanci, wanda hatta a cikin hoton tsara shi kan shi taron, kamar yadda na fara bayani tun na an samu bambanci.
Kwarai kuwa.
Tun da mu kanmu a tahiyyar mu ta Kitabu wa Sunna ba mu taɓa haɗa waɗannan ayyuka uku ba.
A lokaci ɗaya. Sai dai mu rinka yin su daban-daban. Mafi yawan da muke haɗawa shine wa'azin ƙasan tare da kwangare. Amma a haɗa da wannan horar da malamai, to sai wannan karon. Kaga kenan yana da alaƙa da lokacin da ake ciki. Ganin cewa ba ta kamata a bar malaman nan a can gefe ba, sai muka ga ya kamata lokaci yayi na a ƙara janyo su, a sanar da su halin da ƙasa take ciki da mi ake buƙata gare su, addinin su mi yake buƙata gare su, musamman kuma in ka kalla muna fuskantar azumin Ramadan.
Sosai.
Shi yasa na daga cikin abin da muka zaɓa, hatta cikin mawdu'an akwai magana akan tafsirai, wanda ciki ne malamai za su isar da saƙonni.
Na'am, na'am.
Yawwa.
A watan Ramadan, tafsirin da za a yi shi zamanto shi ma ya mai da hankali
akan shi ma ya zama daga cikin manuhohin saƙonnin da za a isarwa.
Na'am.
Malaman tafsirai su ma kenan a mimbarinsa na tafsiri, su ma daga cikin abubuwan da za su kafu a kansu akwai wannan, shi ma wannan gwagwarmaya ta waye ma abun na mabiya kai, ina ƙasa ta dosa, me ake so da su a musulunce ma, menene ake nema gare su. Duka wannan yana daga ciki.
Na'am.
To wannan yana daga cikin abin da na farko da ya bambanta wannan taron wa'azin ƙasa namu da wani wanda ba shi ba. Na biyu kuma, game da har yanzu, daga cikin abin da ya bambanta shi akwai halin da ita kanta ƙasar take ciki, cewa galibi can baya duka muna yin shi ne ba tare da irin wannan yanayi ba, kuma yanzu Allah ya kawo cikin wannan yanayi. Wannan ma kusan yana da cikin abin da mai muka ja lokaci ba a yi shi ba. Sai mun tsaya mun sa ido muna ganin tun da akwai abin da kan je ya dawo. Kaga dai yanzu wajen fiye da shekara 2 ba mu yi wa irin wannan wa'azin ƙasa, saboda ƙasa ta shiga cikin wannan yanayi. Muna sa ido mu gani. To yanzu kuma mun ga cewa ya kamata a yi, saboda daga ciki akwai gudunmuwa da za a ba da wajen tafiyar ƙasar.
Sosai kuwa.
Shi yasa muka ce to ya kamata a yi shi.
Insha Allah. Malam Sanusi, shi wannan wa'azi na ƙasa, duk da malam ya ce akwai bambanci, amma mun sani da can kuna zan gayyato malamai na ƙasashen waje. To yau kuma akwai ƙasashen waje waɗanda da mu da su akwai rashin fahimta.
Ƙwarai kuwa.
To da su cikin tahiyar ko kuma yaya ne za a yi? Ana gayyata ko kuma bakin 'yan Nijar ɗaya ne za ku?
Ya danganta daga yanayi. Kafin in zo can, akwai wani abu na so in tambihi akai game da agaji. Agaji, wasu ba su fahimci agaji ba. Sai da muka yi wani wa'azi, muka gayyato su malamai, aka yi wa'azi na kwana 3 ko sati guda ne. To kuma ka haɗa da jami'an tsaro na Nijar, polisai.
Na'am.
Sai suka aiki tare da 'yan agajin nan. Has muka je muna mai godiya, shugaban polisan da ya ce kai, ya ce akwai kamata nema godiya. Ashe haka agajin naku yake?
Su polisan?
Ya ce wallahi mun karu da su.
Na'am.
Ya ce an aje mashin, abin nan, me ake cewa, moto ya yi moto 2000, amma ɗaya bai ɓace ba. Su yi mamaki. Kuma sannan in sun ga mugu ba kuwa suka yi ba, sai su kama shi a natse su miƙa musu. To shi wannan abun sai kawo haɗin kai Tsakanin agaji da polisai.
da 'yan agaji da polisai.
Duk wanda suka har yanzu sun ga 'yan agaji suna mutunta su.
Na'am.
To shi yasa a wanga karo, kawai da malam ya faɗa, a wajen muhimmancin tsaro, da akwai mu hata mu cikin agaji, mu ma akwai civil wanda za ba su tafiya da kayan agaji, kuma aiki suka yi.
Na'am, su ma harkar tsaro su sa ido.
Suna cikin jama'a. Kuma su kabbara su anta da su kusa gare ka, amma suna hangen menene ba mugu zo. Wata ran sun yi wani abu, ko da ke ba haɗi aiki ba, amma wata ran sun yi wani abu sai da baka mamaki. Suka kama wani mai makami.
Cikin jama'a.
Cikin jama'a. Kuma sun gane ba shi ba jami'in tsaro ba ne. Ina san makami. Suka kai shi a sarce, suka kama, suka miƙa mai iko.
Kuma aka ci gaba da wa'azi.
Aka ci gaba da wa'azi. Mu ne ma sai an ƙare suka da mu, su gaya mu ce ai mun kama kaza, amma mun gaya mu wani ya ce a kai shi a miƙa mai iko.
Ku kuna can kuna jan aya, ba ku san abin nan. Na'am.
To saboda haka 'yan agajin nan suna ba da gudunmawa ne ba ƙarama ba.
Sosai kuwa.
Sosai. Saboda haka abin da ke ban mamaki cikin sha'ani na rayuwa, sai wani shi wata kissa kuma sai in babu waye kai ko goge wannan tunani a cikin kwakwalwar mutane. Domin aiki, domin in ba mutum na da tashi da wata fikira tashi, wata tunani na shi, in ba a goge shi ba, to sai ya zama ya halaka shi.
Ƙwarai.
Na karanta wata kissa a wani littafi, zakkuwar Turawa Afirka. Suka samu wani makiyayi na kiwo da karansa da tumakinsa.
Na'am.
Suka tambaye shi, wannan kare naka Wani aiki yake maka? A ce yanzu yana min gadi ne bacci, ina tura shi ya kamo min bareyi da kuma sauran zomaye ina ci. Sai bature ya ce masa, ko za ka sayar min da shi? Ce eh, zan sayar maka da shi. Ya sayar masa. To ko za ka kashe min shi? Ya kashe shi. Ko za ka sassare min shi? Ya sassara shi. Sai ce mu ƴan uwansa mu tafi, mun ci Afirka. Suka ce ba mu gane ba. Ya ce da su za mu amfani, ba sai mun zo ba, su za mu amfani da su.
Su kashe
kansu. Mu ci nasara.
Ƙwarai.
Kuma haka aka yi a can baya, haka aka yi har yanzu, kuma haka za a yi, haka aka za a yi.
Saboda duk irin aminci da kariyar da karen ke bashi da taimakon da ya bashi, ya mance ya kashe shi.
Ya kashe shi.
Kenan haka ma ko sauran dangi da 'yan uwa.
Kawai yana in ga kuɗi yana iya buƙata.
Kawai sai a amshi kuɗi ya halaka su ya tashi.
Eh, to shi sa muke so a cikin wannan wa'azi na ƙasa muke so mu waye mutane kai. Ka san kai waye, kar a sai ka da kuɗi dan rushe ƙasarka. Kuma su kansu malaman su waye ma mutane kai bayan sun koma, ta cewa da faɗan gari ake cin gari.
Sosai kuwa.
Suke cewa abin nan da rabin ice ake kashe ice. Bi ma'ana idan za ka ɗauki gahiya, ai gahiya ice ne, akwai To kuma ta kashe mamatta.
ice ne. Ƙwarai kuwa.
To saboda haka kar ka ce a rushe ƙasa da kai, kai amfani da kai a rushe ƙasarka.
Bai kamata ba.
Wannan halaka ce.
Halaka ce.
To saboda haka muke tau'iya, muke isar da saƙo ga 'yan ƙasa gaba ɗaya, kuma musamman uwayen al'umma su ne malamai. Shi yasa muke so nan gaba ma akwai program da za mu haɗuwa da sarakunan gargajiya. Matsayinmu na abokana aiki, mu ɓangaren addini, su kuma ɓangaren abun nan al'umma, zan mu taro da su mu ainihin taimaka ma juna a wajen da gina wannan ƙasa.
Na'am.
Dan ba komi ba, mun tafi gaba.
Sosai kuwa.
Duk wanda ya ce yana son abu ya tabbata, to sai ya mishi fondation na ƙwarai.
Sosai kuwa.
To shi sa wannan tafiya sun muke mu Nijar fondation na ƙwarai wanda ko da mun huce, ɗiya za su zo kuwa da jikoki su mana addu'a.
Insha Allah.
Domin da ka huce a duniya ka bar tarihi. Musamman in ka kama wani mukami.
Ƙwarai kuwa.
Ko dai tarihi na banza.
Ko na alheri.
Ko na alheri.
Sosai kuwa.
Kuma dole ne kana ji kana gani a yabi wanda ya alkhairin kana raye kai, sai a yabi wanda ya alkhairi. Ko kuma kana nan zaune a duniya sai a zagi wanda ya yi lalata. Ko da naka ne ka haƙuri.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka muke son mu a wannan rayuwa tamu mu ba da gudunmawa a addininmu, kuma mu ba da gudunmawa a rayuwarmu.
Na'am.
Wannan shine babban abin da muke so mu insha Allah.
Na'am.
Shukran.
Idan aka dawo akan tambaya ta, zancen gayyatar malamai, mun sani akwai wasu ƙasashe waɗanda an samu takun saƙa tsakanin mu da su, ba an samu rashin fahimta, kuma da can ana zangai.
Har yanzu muna cikin nazari, kuma ba muna cikin nazari saboda akwai abubuwan da ake hange, akwai abubuwan da wanda ba su sa kuma bakin su a cikin abubuwan ba, kuma akwai abubuwan da su waɗansu malama sun kira mu game da abin da waɗansu suka yi, wanda abokanan suka yi wanda ba daidai ba.
Ba daidai ba.
Kenan su suna tare da mu.
Na'am.
To muna nazari game da su, za mu iya neman su su taho mu musharaka, mu yi aiki tare, mu ƙara fahimtar juna.
Na'am.
Saboda ba mu fatan wannan abun ya doge a ta lalata, ba alheri ba ne.
Na'am.
Kasancewar zai ƙara muku bayani.
Kasancewar dama ai abin da ya sani taɓo zancen, ka san shi shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier General Abdulrahman Tchiani, a duk bayanan da ya bayyana cewa babu matsala tsakanin al'ummomi.
Yawwa.
Al'ummomin da kenan na Afirka, tsakaninmu babu da matsala. Matsalar da akwai tsakanin hukumomi ne. To amma duk da haka waɗansu suna son su ɗauko matsalar su maida ta tsakanin al'umma.
Yawwa, su maida ta Gaskiya ne.
To a nan wurin ku ai akwai wata muhimmiyar rawa da za ku taka saboda
To lura da cewa wannan, in kan lura, mun tashi haika, mu ma mun tashi tsaye, muna ganin ya kamata a waye mutane kai game da wannan gaba. Da yawa sun kasa fahimtar cewa matsala ce tsakanin hukuma da hukuma, wanda da tun farko ma an barta haka da abin bai kai haka.
Kwarai kuwa.
Eh, da a barta yadda shi shugaban mu ya je ka jerin gwanan tugume-tugumen da ake ma shi shugaban ƙasar Najeriya, a bashi ya ba da amsa tsakanin su.
Tsakanin su.
Amma shigowar talakawa shi ke caɓe al'amarin. Kuma kamar yadda ka faɗa, tabbas ya tabbatar tsakanin 'yan ƙasanmu.
Kowa san yan uwantaka ce, kuma babu matsala, ba mu fatanta. To lura da cewa kamar yadda malamai ya faɗa, an samu daga cikin malamai waɗansu sun yi ba daidai ba a can, nan ma an samu sun yi, wanda mu kama mun tashi mun yi hudubobi da sauran sun bayyana hakan ba daidai ba ne. To mun yi ta tunanin cewa to lura da cewa in mun ka ce ba za mu gayyato su ba gaba ɗaya, kila su fassara fahimtar cewa mu ma mun ɗauki abun yawa kamar da waɗansu suka ɗauka. Sai muke ganin to bai kamata mu yi musu kuɗin goro ba. Yadda tabbas sun tashi sun yi tsaye, har lacca suka shirya wadda aka gabatar da bayan sun yi bayani akan sharrin Faransa. A gane ko? A Kano aka yi wannan lacca, manyan malamai.
Manyan malamai.
Wallahi suka yi lacca akan jara'imu Faransa. Matsalolin Faransa, laihukanta da ta yi musamman a Afirka. Suka yi bayani ɗaya bayan ɗaya, aka samu wasu suka yi ta'aliki, musamman 'yan Najeriya da suka, wasu ma har yanzu suna zaune nan Nijar. Asalin su 'yan Najeriya kuma malamai ne. Suka tashi aka ba su dama suka yi magana. Suka ce su shaida ne akan alherin Nijar. Ba su ga ƙasar da take son ɗan uwantaka da baƙo da girmama ɗan adam kamar Nijar ba. Wallahi suka faɗa akan mimbari, suka ce don haka su suna mamakin wanda zai tashi daga Najeriya ya soki Nijar, har ma a ce da sunan malami. Suna maida ma 'yan uwansu martani cewa abin da suka yi ba daidai ba ne. Sai muka so irin waɗannan, in muka ce mu yi condemn ɗinsu gaba ɗaya, mu ce Ba mu kyauta ba.
Bai ba.
To da haka muke fahimtar da mutane cewa kenan kar su ɗauka cewa wai dan wannan ta faru shikenan malamin Najeriya ba zai shigo ba. Ko yanzu halin da ake ma yanzu akwai malaman Najeriya cikin ƙasar ga. Yau yau ɗin nan ma za su yi wa'azi a masallacin mu na Muhajirin daga cikin malaman Najeriya.
Na'am.
Kenan ko ƙofa na buɗe, suna shigowa, sai dai ba ya zama kamar can da yadda za a bar abin fagai ko wanda ya ga dama ya shigo. Amma tunda muna da fahimtar juna da hukumar mu, tabbas muna iya gamsar da su cewa akwai waɗanda muke iya gayyata, insha Allah mu yi aikin nan tare. Wataƙila ma cikin zawarsu abin zai ƙara haskakawa, su ƙara bayyana mu jama'a matsayin Nijar, malaman Najeriya da Nijar ko 'yan uwantakan mu tana nan. Wannan kaga kenan abin ya ƙara haske.
Sosai, sosai ko, Allah ya sa, Allah ya sa. Gaba ta ƙarshe shine bayanin ita kanta ƙungiyar. Kun ce za ku yi kwangare kamar yadda doka ta ba da, za a yi sabunta takardu, watakila ma wasu mambobin biron za a ɗan duba, waɗansu a ɗan caccanza. To wannan duka bisa kan ƙa'ida ne na zaman ita wannan ƙungiyar. Amma duk da haka, to wajen sabunta takardun, kasancewar muna cikin sabon yanayi, sabon tafarki na Nijar, shi ma za ku yi la'akari da shi, malam, saboda shi zaman to kun shigo da waɗansu ƙa'idodin da za su iya baku a hukumance bisa kan takarda, su baku damar taka rawa sosai da sosai cikin wannan sha'ani na tsaron ƙasa, kishin ƙasa, tabbatar ma Nijar cikakken incinta.
Insha Allahu, da yake taron kongire tare ne kamar yadda ka faɗa na daidaita takardu da mambobin ƙungiya, kuma akwai shawarwari. In an zo duk gabar da aka zo za a nemi shawara game da cewa ya kamata shin a batta hakan koko akwai abin da kamata a rage ko a ƙara. To ganin cewa lalle mun samu kanmu a sabon yanayi, tabbas ko shakka babu sai an samu wannan ya shigo, saboda muna ganin akwai inda ya kamata a buɗa a shigo da wasu abubuwa, kamar yadda ko da a tahiyar ƙasan ma mun yi ta ba da shawarwari kuma da yawa an karɓa na kawo abin da zai zama haske a rayuwa da kuma addini. To ko da a tsarin tafiyar mu ta ƙungiya muna sa ran akwai gaɓoɓin da za mu kawo wannan canje-canje insha Allah.
In Allah ya yarda. Akwai ƙarin bayani, Malam Sanusi?
Eh, ƙarin bayani shine game da kamar wa'azi na ƙungiya, tarihinta. Ƙungiya ce ta Kitabu Sunna da aka kafa ta tun shekara 2002 aka kafa ta. To kuma ta yi wa'azin ƙasa lungu da saƙo, kusan wannan wanga shine a kashi na 46. Kuma duk inda za mu yi wa'azi ba za mu yi shi haka kawai ba, sai mun haɗu da hukumomi mun gaya musu manuhohinmu.
Na'am.
A kenan wannan sabon tafiyar ta zo, wannan sabon fasali da ya zo, dole a tsaron kwangware ko a ce tsaron na yake cewa na ƙasa da mu za mu yi, akwai kwamiti kwamiti da za a sa. Kowane kwamiti da aikin da za a bashi, sai ya kawo mana sakamakon abin da ya tattauna ya kawo. To su za a tattarawa kuma a samu waɗansu manya su duba wanne ya kamata a ɗauka, wanne ya kamata a yas. Saboda haka idan muka duba a wagga tafiya ta yanzu, a gaskiya suna yi da malamai.
Na'am.
A da malamai kawai aikinsu kawai za a yi wani abu su addu'a su tafi. Amma yanzu idan za a yi ce ake me shawar ku malamai.
Na'am.
To ganin cewa an sayo malamai a cikin tafiyar, To dole su ba da gudunmawarsu ta kowane ɓangare na rayuwa da mahangarsu.
Na'am.
To ta wannan, a cikin wannan congrès za mu buɗe ƙofa wace kowane sai a ce shi kawo wani abu ya kamata a wannan tafiya, tunda an buɗe malamai ƙofa su ba nasu gudunmawa, wani sabon tsari za mu tsarawa mu ma a nan gaba, ya zama cewa tafiyan nan mu ma mun ana yi da mu ko da gaba an zo gaba. Idan muka duba wataran sai su muna magana, sai abin ya ba mu mamaki. Saboda sun yi muna, suna yin wani abun da har ya mu mamaki ana iya yin haka. Misali, shugaban ƙasa da zai yi bayani sai ya ce, "Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Wannan kawai duk wani malami, kuma in ce ko duk wani musulmi zai ji daɗi, zai shi mamaki. Domin Annabi ya ce duk abin da aka fara ba da bismillah ba huwa abtar. Ma'ana duk abin da aka za a somawa na alkhairi amma ba a ce bismillahir rahmanir rahim ba, to shi da yankakkiyar albarka. To wannan sai ya nuna mana cewa isharar cewa bismillahir rahmanir rahim da shugaban ƙasa ke yi, sai nuna mana cewa kai, tafiyan nan wata malamai ce yanzu fa. Fa ba duk abin da ke muka gani na cikas ko na wani wanda ya kamata a yi gyara, ba sai mun zo su mambari ba, sun buɗe mana ƙofa. Da mun ga kuskure ko mun ga hanyar da suka ɗauka da ba daidai ba, mu zo mu kawo musu gudunmawa, mu kawo musu a rubuce, ko kuma sun yi wani abin da muka ga bai dace ba, mu zo mu tambaye su, ya aka kuka yi wanka kaza kaza. To wanda ya maka haka, ya gama ma komai.
Kwarai kuwa.
Sai wanda ya gama ma komai irin haka, bata kamata ba ka sa ido duk abin da za shi ya ta yi. A'a, sai in ba ka gudunmawar ka ba, laifinka ne. Ta haka a wannan tafiya muke son insha Allahu ta'ala za mu samu sabon abin nan hanya wadda insha Allahu ta'ala za ta amfane mu, ta amfani ƙasa gaba ɗaya.
Insha Allah. Kafin muka rufe wannan muhawara, ina son mu taɓa wani zance guda wanda ya shahi harkan tarbiyyar al'umma. Mun sani cewa shi wannan yaƙi da aka yi mana, an nemi ta hanyar aka yi mana farmaki ta makamman yaƙi da sojoji, abin bai yi ba. Da sun ka ja baya sai suka bullo mana ta wasu fannoni. Akwai fannonin miyagun ƙwayoyi da wasu lalakun tarbiyya da ake sayar mana su a talabijin ko kuma a yanar gizo, da dai wasu makamantansu waɗanda ke gurɓata tarbiyyar matasa da sauransu. A kwanan baya ma gwamnan jihar Yamai ya ɗauki waɗansu matakai saboda hana waɗansu wata batsala cikin jiha da sauransu da abin nan. A wannan gabar, malam, wani irin ƙarin bayani za ku yi kayan?
To, alhamdulillah, gaskiya wannan yana daga cikin ajandar mu, wanda shi yasa lura da hakan tana faruwa, tunda malamai dai suna daga cikin wanda suke fagen tarbiyya, dole da su ake damawa. To da muka lura da wannan gabar tana daga cikin hanyoyin da ake yakan mu da su, ta ƙoƙarin lalata kwakwalen matasanmu ta hanyar yada kayan shaye-shaye, kayan sa maye, a sauwaƙe hanyoyin shigo da su, kuma a sauwaƙe hanyoyin saida su. Kenan za ka same su da kuɗi arha kuma ka same su ko ina. To lura da cewa hakan tana faruwa yana daga cikin maudu'ai tem-tem na wa'azuka da muka ba malamai. Daga ciki akwai wannan ɓangare.
Na'am.
Cewa lalle ne a tattauna wannan kuma a samu malaman da za su yi magana akan wannan matsala, saboda matsala ce da take ci ma mutane tuwo a ƙwarya.
Haka.
Kuma tana cikin abubuwan da kuma makamman da ake amfani da su masu saurin wato rusa tarbiyya.
Na'am.
Dan da an lalata kwakwalwar mutum to an gama da shi.
Shikenan.
To lura da cewa yara, kamar da Bahaushe ke cewa, su ne manyan gobe. Kenan idan suka zama 'yan ƙwaya, kenan nan gaba ma sai a ce shugabanninmu 'yan ƙwaya ne.
Kwarai.
Tunda su ne za su jagoranci.
Kwarai.
To yana daga cikin manufofin su waɗannan Turawa makiya musulmi da musulunci da makiya ƙasashenmu, su ga cewa shugabannin da za su zo nan gaba sun zama ba su da alƙibla, sai da sun kai su da su, sai da sun kai da su. Kenan to bare su shayar da su ƙwayoyi, su tashi akan shan ƙwayoyi, saboda ɗabi'a ce ta ɗan adam, in mutum ya taso cikin abu, ko laifi ne, sai da ya daina ganin laifinsa.
Kwarai kuwa.
Wai daga cikin hikimomi shine a yawaita abu, a yawaita masu yin shi. Kai tun kana kyamar shi, matakin farko sai ka bar kyama.
Kwarai.
To in ka bar kyama, to na farko dai ba, matakin farko dai ba ka yi amma kana kyama. Ba ka yi amma kana kyama masu yi. To sai ta kai inda tunda ana yi barkatai, kai ma yanzu ka daina kyama.
Na'am.
To da ka daina kyama, Hatta kai ka ga cewa tunda masu yi sun fi yawa,
hatta kai.
To kai ma.
Kai fa an maida ka saniyar ware. Yanzu in ba kai kamar ma kai baka san daɗin da ake
Bari ya shigo layi.
Kai ma sai ka ɗan ɗana. Daga nan da mutum ya ɗana shi kenan ya shiga layi. To shine hikimomin su na manuwar su ta yaɗa waɗannan sharruka. To dole a tashi kafaɗa da kafaɗa a datse hanyoyin da za su yawaita wannan, kamar yadda ita hukuma tana nata ƙoƙari, sai mu ce ta ƙara. Duk inda aka samu irin wannan miyagu, lalle ne a ɗau mataki a kansu, kuma muna ganin ana zan ɗaukan matakai, to a ƙara. Lalle ko shakka babu wannan hanya ko wannan ɓangare abin ya yawaita yanzu. Abin yana tada mutane hankali, harkan shaye-shaye, saboda abin ya yi sauƙi, ana samun shi ko ina, ana shigo da shi cikin sauƙi kuma ta hanyar da baka zato.
Ƙwarai.
Yau sai ka isko shago, ashe ana nan ana ƙulla giya cikin 'yan leda.
Subhanallah.
Eh, asalin shi shago ne, komai ana saida, ashe mai shagon nan wai giya yake saida. Amma tunda babu tallan giya, kai baka gane. Kuma giyar da arha, da dala 10 sai yaro ya so.
Subhanallah.
Dala 20, dala 10 ta sa ya bugu.
Inna lillahi wa inna.
To kaga wannan ai dole ai ta control, ai shiga bincike.
Sosai kuwa.
Kuma daga cikin babban abin da zai taka mutum birki akan barna dai bai kai jin tsoron Allah ba. Yasa in mutum ya ji tsoron Allah akan abu ya bar shi, ya tuna makomar shi ta lahira, to bari ne na har abada, ba a sa ran ya dawo akan shi insha Allah.
Insha Allah.
Wannan yana da cikin manuhohin, ko in ce mawdu'an da za mu shirya don isar da wannan sako shi ma.
Insha Allah. Tun da zana cewa lokacin da aka ɗiba mana ya kai goshi.
Haka aka yi.
Shawarar ƙarshe kafin mu rufe.
To wannan kamar da ka ɗago mana shawarar gwamnan Niamey, a satin da wuce mun zama da shi. A gaskiya ya karanta da ya gaya mana wasu abubuwa, sai abin ma ya baka tsoro. Billahi al'azim.
Ƙwarai.
Sai gashi jikinka na tsiga. Shi yasa duk mutum da aka ce yau Nijar gwamna ne na Yamai, wallahi aiki ne babba a gare shi. Kuma ce zai gyara, to zai ga makiya iri-iri. Kusa a can baya ya rufe wasu manya-manyan otaluka wanda suke ba akwai ciki sai zina. Kuma zina ta matan aure da 'yan yara da wani lalata ta yi na aiki. To har aka samu wai waɗansu ɓata gari wasu ka ce musu ai wannan inci ne, taka inci ne, incin lalata. Ka tambaya a tarihi, ƙasar da ake koyi ta uwar demokradiyya ita ce Amerika. Idan an taɓa ganin ka kayi zina, baka takara.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Su muke kallo arna fa. Amma su idan aka tabbatar mutum ya yi zina, to ba zai takara ba.
ba. Ba zai takara
Dan mi? Bai tsare mutuncin kanshi ba. Ballantana tsare mutuncin ƙasa.
Haka.
Su ne ma'auninsu. To amma mu sai a ce abu wai inci ne ka ta zina. Kai, shekaran jiya ba mu wani tarihi, abin sai ina nauyin faɗa ma. Shine me ya ce ta kai yau akwai ekwalkin da ake adashi. To shi na adashi, adashin zina.
Subhanallah.
Yace ɓangare guda biyu. Akwai ɓangaren da mutum biyar mace, mutum biyar, mace biyar, namiji biyar, matasa. Wai idan kwasan ya zo naka ko nashi, namiji ne, sai a kai mai 'yan mata guda biyar. Ya kwasa kenan. Ita ma in nata kwasa ta zo, sai a kai mata ƙato guda biyar, a tai otal a biya. Otal ke suka ɗauka, suke zuba kuɗi. To wannan bawan Allah ya gano wannan abun, wannan ikwalkin masu wannan lalata, kuma akwai wasu ƙungiyoyin banza masu taimaka musu na ƙasashen Turawa.
da ke goya musu,
Yasa ya gano wannan abu kuma ya taka ma abin birki. Wannan mutumin ba ƙaramin ƙoƙari yake yi ba.
Ƙwarai.
Sai mishi addu'a.
Wallahi sai mai addu'a kuma Allah tsare shi.
Amin ya
Dan shi da makiya da yawa, domin duk wani malalaci baya son shi fa.
Haka ne.
Mugu bai son mai gyara da.
Saboda hanyar ɗauko, ya ce misali ɓangaren ƙwaya. Ya ce da akwai daba, daba, daba wadda ake sha, mai kishi mata?
Shisha.
Shisha. Suka gano ashe akwai masu taimaka masu ma. Wasu ONG masu taimaka masu wurin shan shishan nan. Ana kama su an raba maza matasa.
A dai lalace.
A dai lalace.
A sha ƙwaya a lalace. Ya ce mun kama, ka dubbai ne kama fa kwalaben ragaita wannan ta abun. Kuma sun sa ido, duk wanda suka ga yana yi suna kama shi yanzu.
Na'am.
To wannan ba ƙaramin gudunmawa yake ba Ire-iren wannan son muke kowace jiha ta yi koyi da shi.
su. Sosai kuwa. Ƙwarai.
Wallahi shi ne muke so.
Insha Allah.
Domin akwai wata jiha da aka gaya mana, ita ma ana wani ta'asa. Idan gwamna ya gano shi ma ana iya taka birki, sai ya taka birki. Dan aikin ba aikin mutum guda ba ne. Allah shi mana jagora, Allah ya taimaka mana.
Amin ya rabbil alamin. Shukran. Shawarar ƙarshe baka ba da ba.
To shawarar ƙarshe shine cewa kowa ya san wannan tafiya da shi ake yi.
Na'am.
Bi ma'ana kowane mutum kar rena kanshi. Ya ba da nashi gudunmawa.
Kar ka ɗauka da an ce ka ba da gudunmawa ka ce ai ban da kuɗi ko ni ba iko ba ne. A'a, matsayinka na talaka, addu'arka ta cewa Allah ta'ala ya tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa, arzikin ƙasar nan Allah ta'ala ya fiddo shi kuma Allah ya samu amfani shi, da kuma jagoran da wanda ka baiwa jagoranci, ya Allah ka tsare mana su, ka asu kan daidai. Addu'ar ka ba ƙaramin gudunmawa ba ce. Dan kar ka rena kanka. Akwai a tarihin baya, akwai wani bawan Allah wanda ake cewa Uwaisul Qarni. A Yaman yake. Annabi ya ba da shawara cewa wannan mutumin shi da'awa mustajaba, duk mutumin da ya yi ma addu'a ta karbu.
Ta karbu.
Kuma amma a wurin mutane ba wani tsiya ba ne. Balma shi da ciwon juzam, kuturta. Har ma yara ke jifansa, har ma ke ce ma yara in za ku jifa ta kar ku jihin da fuska da nake sujuda. Amma annabi ya ishara zuwa gare sa, bai bayyana ba sai zamanin Umar bin Khattabi. Har Umar yake ce mutanen Yaman, wai Uwaisul Qarni ya bayyana gare ku? Sai ce a'a. Sai wata shekara ce kai washi wannan kuma mahaukaci ne, ba wani tsiya ba ce, ina so in gan shi.
Kada mutane da shi.
Eh.
Na'am.
Ya zo, Umar ce mai addu'a, sai kuka ce niwa. Ya ce kai kai da Allah kai mai addu'a kawai. Ya ce mu annabi ne ba mu labari kuma baya zancen son zuciya. Ya ce za ka bayyana kuma duk wanda ka yi ma addu'a Allah karbu, ta karbu a wurin Allah.
Ta
Kuma shi a ma'aunin al'umma shi ba kowa ba ne. Ya ce abin da ke so kai mai addu'a Allah ya gafarta min kusakure na, Allah sanya aljanna su nake nema. Ina gama Umar, Umar na gaiwa ka aka mai do ime addu'a, ime addu'a, ashe babban mutum nan. Annabi ya bar labarin cewa shi barral liwalidayhi ne, ma'ana mai masa da'a ne matuƙa. To shine da ga abin yayi cunkoso, jama'a sun ci ya roki Allah, ya ce ya Allah ka bi rayuwata dan kai zama fitina ko daga baya. Saboda haka ce a ni ai miskini ne ni, uwa addu'a ita malamai ce, kai ma malami ne, bawan ani na Allah. Saboda nake kira cewa gaba ɗaya gudunmawa da gudunmawa, duk wani ɓangare da kake ganin kana iya taka rawa ka ba da gudunmawa ka ba da.
Na'am.
Wannan shine ainihin kira na ga al'umma gaba
ɗaya. To insha Allah. Malam, kira na ƙarshe ko shawara?
To ni kira na kusan game da abin da ya shafi wannan tarurruka ne da za mu yi, cewa dai kamar da muka sani aiki ne na dukkan musulmi. Dan kar ka ji an ci Kitabu Sunna ka ce kai ba dan ƙungiya ba ne. Aiki ne na dukkan musulmi, dan wa'azi ne za a yi da tarurrukan da suka shafi karantarwa.
Kuma da dukiya.
Da haka aiki ne da ke buƙatar dukiya. Mun buɗe wato ƙofar taimako, duk abin da mutum ya mallaka yana iya taimakawa da shi, kan kuɗi, kan kayan abinci, har ma da gidajen sauke baƙi Da ruwa da sauransu muna da buƙata.
da ruwa.
Wannan ina kira zuwa ga jama'a cewa kenan ƙofar taimako tun daga babban mai gidanmu gaba ɗaya ma shugaban ƙasa in yana jin mu, shi ma duk muna buƙatar taimakon su.
Da PM.
Prime Minister da sauran mambobin wannan tafiya, aiki ne na musulunci ga baki ɗaya. Kenan kar a sakawa Kitabu Sunna ido cewa tunda ita ta gayyato baki a barta da su. Wannan duk musulmi ya sa hannun shi. Wannan shine kiran da muke.
Insha Allah. To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji haka ne wannan muhawara tamu ta kasance a yau ɗin nan dangance da irin gudunmawar da ƙungiyoyin addinin musulunci, hasali ma ƙungiyar Kitabu wa Sunna ta kawo a cikin wannan tahiya tamu ta gugurmayar tabbatar da cikakken yanci ga ƙasar mu Niger, tabbatar mata da kima da daraja a huskar duniya, kuma ceton ƙasa, ceton al'umma ga baki ɗaya. Malamai mun sani ba dare ba rana sun taka rawa sosai, sun ba da gudunmuwa kuma suna cikin gaba da badawa, kamar yadda kuka ji sun yi bayani tsare-tsare daban-daban waɗanda za a ci gaba a kansu saboda a samu a cimma wannan guri na a gudu tare a tsira tare. Kafin mu rufe wannan muhawara dai da muka kawo ƙarshen ta a nan, muna roƙo malam sai a rufe mana da addu'a insha Allah. Assalamu alaikum.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa atina wa la tuhrimna.
Amin.
Ya Allah, muna tawassuli da wannan zama da muna roƙonka Allah ka tausaya mana tausayinka.
Amin.
Ƙasar mu ka taimake ta da taimakonka, ka kare ta da kariyarka. Shugabannin mu Allah ka ja akalar jagorancin su, ka taimake su duk inda suka yi daidai, inda suka kure Allah ka dawo da su akan hanya. Talaka mabiya Allah ka wayar da kawunan su, su fahimci abin da ake buƙata da su, su masu kana su taimako.
Amin.
Allah ka sa su zanto nagari. Marasa kirkin cikin su Allah ka gyara halayen su. Wanda ba su da rabo na ciki ko na waje Allah ka yi mana maganin su.
Amin.
Makiya wannan ƙasa masu yi mata zagon ƙasa na ciki ko na waje Allah ka yi mana maganin su.
Amin.
Ya Allah ka kare ta da Kariyarka. Ka tsare sojojinmu da ke tsaron ƙasa na kan iyaka da na cikin ƙasa. Ya Allah, ka tsare mana su.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله.